Ina buƙatar your attention.
Ina sauraron ka.
Sunayen mu gabaki ɗaya daga yanzu ma sun canja. Babawo A da ne.
A da.
Yanzu ya koma ba. Me ya koma? Ni babana ya sa min Zakari. Na daɗe ina ba na jin daɗin sunan Zakari. To yanzu lokaci ya zo. Na koma za. Me na koma?
Kamfanin Royal Pen Production bayan sun gabatar muku da shirin Bodyguard da shirin Ana Haka, waɗanda kuka kalla kuka ce san barka, suka sake shirya muku wannan shirin mai taken suna Suwaga.
Kuma gaskiya da wallahi wannan kuɗin dole a amfani da su. Na ce maka ba za na taso a wannan riga kake. Mam, tun da na taso a wannan kayan ciki. Ba canji, no canji. Ba mom, mom.
Mama.
Zakari, Zakari, Zakariya kenan.
Me kika ce?
Zakariya.
Da ne mama, da ne wannan. Yanzu na koma za.
Mene?
Za.
Zax.
That's correct, mama.
Suwaga. Suwaga.
Suwaga wankan mai dola, suwaga wankan yan gayo. Suwaga wankan kolabo, as down wankan mai dola, duba karkata hula, sabula wando, sarka a wuya mai nauyi, hannu na zobuna na duba.
Kaga wanka da wanka, fari-fari sa jikinka, ko kwajaja ka ɗauka, sai kalar da ka ɗauka, shine wankan suwaga.
Suwaga wankan mai nera, suwaga wankan yan gayo.
Shi sharaɗin wannan wanka, sa kaya kala ɗaya jikinka, ko da takalmin kafar ka yayi kala da kayan jikinka, shine wankan suwaga.
Suwaga.
Ka ni je ɗebo ruwan, kai ka ɗauka kai wanka da shi? Kai baka je ka ɗebo min ba.
Suwaga.
Ga taya nan. Ai dauhe ce. Allah, wannan shiga momi ce. Kai.
Baba ta ce fa, baba ta ce.
To in an gama su dan Allah sai ki ba babawo ya kawo mana.
Babawo. Ya.
Suwaga.
Wannan nauyi ne bai mun ba. Allah ya zama, Allah ya zama, Allah ya zama, Allah ya zama.
Suwaga.
Yes! No! Yes!
Idan har ka dage a wannan magana, to ina mai tabbatar maka cewa zai sa ai mana tofin alatsi ne.
Ko duniya bata tsine mana ba, da ni da ke duka tsinanu ne a wurin Ubangiji. Akan kaddara ta Ubangiji kake neman kusa da hankalinka? Ko kashe ni za ka yi, zan ƙara maimaita maka haka. Dan a yanzu ba na tsoron mutuwa ko kaɗan, ko ta zo yanzu ko an jima.
Wayyo Allah duniya. Dan Allah, dan Annabi, kada ka yi min haka. Na roƙe ka da Allah da Annabi, ka rufa min asiri.
Ina so ka sake ni.
Ke kika cuce ni.
After the success of Shahuda and Sultan, MYZ Production comes with yet another wonderful and historic package. Wata Rayuwa, Wata Rayuwa.
Na cire kunyar da ke idona a matsayin uwar matarka.
Kada ki sabon Allah, Amira.
Za ki ga sammaci.
Na tabbatar Hashim ya samu taɓin hankali.
Wata Rayuwa, Wata Rayuwa.
Kin zo da mummunar magana.
Magana mai ɗaci, magana da take ƙona zuciya.
Get set for betrayals, conflict, wonders, a lot of surprises.
Duk yadda zaki ki je ki.
Hauka kake yi ne, Hashim? Ko kuma giya ne ka sha? Ya za ka rinka furta irin wannan kalaman? Har ka sa akwai curin ƙwaƙwalwa a kanka.
In pursuit of love, two family friends becomes the worst enemies.
Babu shakka na yi butulci iyakan butulci, na yi zalunci mafi munin zalunci.
Ka je cikin salihan mutane.
Allahu Akbar.
Sun fi ni mutunci a wajen Allah.
Wata Rayuwa, Wata Rayuwa, a production of MYZ Production. Wata Rayuwa is story and screenplay by Yakubu M. Kumo, produced by Abba Abubakar Babai, executive producer Mudassir M. Baromi, directed by Ali Gumzak, the attitudinal director.
Kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar, laifin jefewa ya tabbata kai tsaye a kansu.
Amma hukuncin da aka yankan min ya yi min zafi da yawa.
Ke musulma ce kuwa?
Ni musulma ce.
Wata Rayuwa, Wata Rayuwa.
Shikenan, yanzu kya ji labari a gurin.
Kawai sai da safe.
Gobe za mu haɗu. Ya haka ne? Ya kina kallon wannan kare yana buge mutane ne ko gunke yanzu?
Bako ne fa, me yasa kuke?
Allah rabu da shi, a jawo ne mu ce da Allah.
Ki bas kawai, ba komai. Wallahi matsala na samu. Mota ta ce a hanya ta dan samu matsala. To kuma na rasa inda zan kwanta, shine ban na ga dai an rubuta lodging a nan, shine ce bari in tambaya in ji.
Kwanta ma, ba komai ai, ka kwanta.
Baiwa Allah, na gode. Ai na kwanta a nan, ke kuma ina ki kwanta?
Ai ni ba matsala, ko ne zan jin kwanta abu na kwana ɗaya.
To na kore ki daga ɗakin ki?
Ba abin da zai yi wallahi.
Kore kina ɗakin wata ƙawa da zaki zuwa ne?
Ƙawa? Ai ni Allah ya raba ni da ƙawa. Me yasa ni da ƙawa? Ai ni inda ka gani na haka ka gani, ban da kowa.
Ki ko saboda me zaki faɗa ka? Ai dan adam baya rasa aboki ko ƙawa, ko kuwa?
Ai ni ba zan taɓa manta abin da ƙawa ma ta min a rayuwa ba. Ba dan ƙawa ba, da yanzu ina gidan mijina. Ko kuma in ce maka yanzu ina da yarana. Kuma ba din ƙawa ba. Ta raba ni ma da iyayena, in fact. Ta raba ni da kowa. Ƙawa ta sa ni harkan karuwanci.
Inna lillahi. Wannan wace ƙawa ce ta miki haka?
Ga ta nan. Muna ce mata Santaleliya. Wannan ita ce shugaban karuwai, ita ce magajiyan karuwai, wannan ita ta yaudari maza ta tara kuɗin da take da shi.
To me kike da hotonta bayan ta yi miki irin wannan abin?
Na sa hotonta ne duk ran da na tuna in ci Allah ya tsine mata.
Gaskiya ko ni ba zan iya yafe mata ba. Amma kina da wasu hotunan nata?
Ina da shi.
Saboda ni ma an ajiye a guri ya zama abin tarihi.
Kin ga da wa'annan hotunan? Ni ma na samu hujja da zan taimaka miki wajen tsine mata.
Haƙuri? Ta yaya zan yi haƙuri tun yamma ban ji ɗuriyar mijina ba? Wallahi dan na gwada wayoyinsa duk a rufe suke. Ni bai ma taɓa yi min irin haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To dan Allah Wasila, Wasila ki taimaka min, ki taimake ni Wasila. Ni ba ni da kowa sai shi, shine kawai farin ciki na. Eh, ina yin addu'a sosai ma. Ina nan ina yi. To shikenan Wasila, na gode.
Kar ki sake ki zo kusa da ni. Ki dakata inda ki.
Tun ɗazu hankalina ya tashi. Ina ta neman wayarka, ina ka shiga?
Allah gafara can. Ashe haka kike? Ashe mutuniyar banza ce ke? Ban sani ba. Ashe ke mai cin amana ce? Ashe biki cancanci ki zama uwar 'ya'yana ba? Ki ƙarfe ni? Duk ban sani ba. To yau Allah ya tona asirinki. Dama haka Allah yake. Ba a zalimin bawansa ba ne. Ina so ki san wani abu ɗaya. Da kai yau zamana da ke ya ƙare. Yanzu nan kuma.
Muhibbat, me ke faruwa ne? Ko wani abu aka gaya masa a kanki da har ya yarda da shi?
Ni a sani na ban san me na yi masa ba da zai zo yana gaya min irin waɗannan baƙaƙen maganganun haka. A tarihin rayuwata ba ni da wani tabo a jikina da za a ce min ni ban cancanci da in zama uwa ba. Tun da nake ban taɓa cin amana ba. Tun da uwata ta haife ni ban taɓa yin zina ba. Dan me zai zo yana gaya min baƙaƙen maganganu marasa daɗi haka?
Ko wani abu aka gaya masa a kanki da ya yarda da shi?
Idan har za a gaya masa wani abu a kaina har ya yarda, to bai cancanci ya zama mijina ba. Saboda ni ina son ne miji mai fahimta.
Kin aikata mummunan laifi wanda ba za a iya yafe miki ba. Kin rufe ni, kin munafince ni. Ashe ke santaleliyar karuwa ce? Magajiya, uwar karuwai? Amma ban taɓa sani ba. Eh?
Ba ni ba ce. Tun da nake ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba in ba a kanka ba. Kai ma shaida ne akan haka. Ban taɓa yin mu'amala da karuwa ba. Wallahi ni ba ni da alaƙa da karuwa. Ban taɓa sha'awar na rufa maka wani abu ba game da ni. Hanna munafurce ka. Hasali ma komai nawa ka sani.
Ki kalli wannan. In kika kalli wannan ina jin zaki fahimta. Ɗauki hotunan mana ki duba. Santaleliyar yarinya. Oh.
Amma ashe ban san cewa ba uwa bace ita. Tsintacciyar mage ce wadda ba ta mage. Sai yau Allah ya haɗa ni da wata mata wadda ba ni da alaƙa ko nasaba da ita. Ta sanar da ni asali wace ciki da kuma fahimta.
Na fahimci abin da kake nufi. Amma dan Allah ina so ka zauna, zan baka tarihin rayuwata. Wanda tun da nake duniyan nan ban taɓa ba wa kowa labarin nan ba in ba Wasila ba. Mu uku iyayenmu suka haifa. Ba zai yiwu ka zo ka cinye mana abinci ba. Ɗazu-ɗazu fa da zaka fita ka zo ka ce kana jin yunwa, sannan kuma yanzu ka bi ka ishe mu da kai abinci, abinci ba za a bayar ba.
Yanzu wannan abincin da na ci ɗazu shine abinci?
Ki bashi dan Allah. Kin ga fa yunwa yake ji.
Sai dai in bashi naki.
To shikenan, na yarda, bashi nawa.
Ki bani, ta ce ki bani.
Kai dai ka ji kunya wallahi. A ce kamar ka ba za ka je kai sana'a ba sai abin da muka ganganta muka haɗa sannan za ka zo ka cinye don rashin imani. Wata mata ce take zuwa maƙotanmu. Ta ji labarin irin halin da muke ciki. Shine ta zo ta ce za ta taimaka mu.
Wai ni da abin da nake tunani, da kin bari tukunna in yayanta ya zo suka yi sallama sai ku tafi. Amma wannan ai dama abin munna ne a gare ni da kuma ita kanta ko kuwa.
Haka ne. Akwai wani ɗan uwanta da ban sani ba ne? Ko da yake ai mun riga mun zama ɗaya da ku yanzu. Ba damuwa. Idan ya zo sai ya bi mu ya ga gidan, inda wani saƙon sai in bashi ya riƙa kawo mu. Tashi mu tafi to. Tashi ki ɗauko kayan ki mu tafi.
Ba ni da yadda zan yi. Haka na kwashi kayana gaba ɗaya na bita. Ina ta faman yi musu bauta.
Don haka nake so in sanar da ke. Ina so ki koma makaranta. Malaysia nake so in tura ki ko Japan. Ki koma ki ƙara karatu saboda ki ɗan samu aikin yi ki taimaka wa iyayenki.
Haka ne, Hajiya.
Za ki koyi kwalliya, ki zama haɗaɗɗiyar budurwa ta yadda duk wanda ya ganki zai yi sha'awar zama da ke ba tare da an cusa masa ke ba. To tashi ki je.
To na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu Hajiya, kina ganin wannan akwai wani gogewa da za ta yi?
Kun ɗauka ba za ta iya ba? Ku jira ku ga yadda zan gogar da ita.
Ni ma dai gani nake kamar ba za ta iya ba.
Ba abin da ba za ta fitar min da shi ba, sai dai in ban ba ta dama ba. Idan aka cusa mata aƙida za ta yi ko menene. Don na yi imanin kilo 1000 na koken za ta shigar da shi. Muhibbat, wanke-wanken da na baki fa?
Wallahi Hajiya, ba ni da lafiya ne.
Ina Panadol ɗin da na baki?
Na sha, zazzaɓin ne kuma dawowa, amma zan je in wanke.
Wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah baiwa ne.
Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne.
Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. In ba ka da shi ka yi haƙuri, in ba ki da shi ki haƙuri. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Zan so ka tsaya kai nazari duniyar nan in kai haƙuri, Allahu yanayi ma uziri. In ka samu Allah ne, in ka garasi Allah ne, ɗan uwa haƙuri ne, in shi gare ka jari ne.
Wayo, Hajiya, wayo, Hajiya, Hajiya, ya haƙuri, ya haƙuri.
Asara zaki Cewa ne fa ki kashe min injin. 12, 12 fa da rabi ake kawo wuta. Asara zaki ja min?
Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri. Wallahi ni ba da gayya ne miki ba, amma dan Allah ki yi haƙuri Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri.
Haƙurin ki din banza. Na tsane ki, ƙazamar banza. Mara mutunci. Mara mutunci.
Ki yi haƙuri. Na san ba laifinki ba ne. Hajiya ce bata gane cewar aiki ya miki yawa a cikin gidan nan ba. Amma ki daina kuka. Mu je ɗaki na ki kwanta. Kin ga abin da nake so da ke. In har kina son ki samu kwanciyar hankali dindindin a gidan nan, to ki bani abin da nake buƙata.
Allah ya kiyaye. Da in baka abin da kake nema gara in mutu.
Ke dole ki ban abin da nake buƙata a cikin gidan nan. In ko baka ba in miki ta ƙarfi.
Dan girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi babana na riga ne mishi alƙawari, na ce masa ba wanda zai san ni a mace, dan Allah ka yi haƙuri.
Na ruwa da babanki. Babu abin da ya shafan da babanki. Ki bani abin da nake buƙata kawai. In ko baka ba in miki ta ƙarfi.
Ya Allah na. Ya Allah ka gani kaɗai na rage wa iyayena. Allah ka ba su wanda zai kula da su. Na tsane ka.
Kin ga halin da yarinyar take ciki.
Assalamu alaikum.
Ni zaki wa haka? Muhibbat, ni zaki wa haka? In ɗauki nauyin ki, in ɗauki nauyin iyayenki, ki rasa wa zaki wa sata sai ni? A gidana? Ina shirin zan tura ki ƙasar waje karatu, ki min sata? Biki isa ba wallahi.
Yanzu ke duk halaccin da matan nan ta miki abin da zaki saka mata da shi kenan? Kin wa kanki. Sai ki tashi mu je.
Yalla bai. Dan Allah ku bari ta samu sauƙi tukunna. In yanzu sai ku ɗauke ta ku je ku yi tambayoyin da za ku yi mata.
A ina? A gidana? Allah ya sauke. Allah ya sauke.
A'a, mama. Ina nufin ta je gidansu ta yi jinya da za ta yi. In yazo sai a ɗauke ta a yi mata tambayoyin, ta yi jinya a gidansu. Dan Allah mama ta yi jinya a gidansu, kin ga jikinta.
Wato wannan rashin mutunci suka ƙudiri niyyar yi wa mutane. Bai kamata a ƙyale su haka ba. Ya kamata a ɗau mataki a kai.
Gane abin da nake so da kai. Maganan nan a ƙyale ta kawai. In juninta ne yin haka, wataran Allah zai haɗa ta da daidai ita.
Wato baba, bai kamata a bari suna cutar da mutane haka kawai ba. Ya kamata a yi maganin matana.
Ka yi haƙuri, na san yadda kake ji, amma a ƙyale ta. Idan sana'ar ta ce dama yi wa mutane irin wannan, za ta je ta yi a inda za a hukunta ta. Ka ji ko? Ita kuma Allah ya mata sakayya. Allah ya saka mata.
Na ji abin da ku gaya min kuma na amince. Duk abin da kike da zaɓi a kai, ba ni da wani haufi. Amma abin tambaya a nan shine, shin a wace unguwa kike so ki tare ko kuwa kulu?
Haka ne. To aka sayar da wannan wajen kuma yau ne gurin za mu koma?
A'a, wannan ba magana ki bace. Duk abin da ta zaɓa wa kanta, mu dai addu'ar mu shine Allah ya sa ya zama fi alkhairi a gare ta in dai bai kauce wa hanya ba.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Baba, Yaya Kabir ne zai nema min, dan shi ya fi ni sanin gari. Ni na gaji da nan unguwar, gara mu ƙara gaba.
Haka ne. Insha Allah za a samu waraka. Kuma shi canji irin wannan yana da amfani, don yakan sa mutum ya manta duk wasu abubuwa na bakin ciki da suka faru da shi a baya. Fatan da zamu yi dai, Allah ya mana jagora.
To Allah ya tabbatar da alheri.
To amin, amin. Allah ya tabbatar da alheri.
Honorable ya ga guri, amma ya ce daga iya inda ya kara din, iya inda ya tsaya ba zai kara ba. Ya kuka gani?
To ba laifi. To baba, ka je inda suka taya abin nan.
Shikenan, ba damuwa. Duk yadda kuka yanke, ai hakan za a yi ko?
Ku za a kawo kuɗi gobe, amma muna kawo kuɗin nan za ku tattara ina ku ina ku ku bar mana gida.
To Allah ya kai mu gobe. To baba, yaushe kake ganin za a tare a can sabon gidan?
Duk lokacin da kuke ganin ya dace, ai sai a tare ko?
Gobe za mu koma, baba.
To ai duk yadda kika ce.
Allah ya kai mu. Mun gode da irin wannan abubuwan alhairi da kake taimana.
Baba, ai ba komai, ai yi wa kai ne. Insha Allah gobe in Allah ya kai mu zan zo da mota, sai mu ɗebe ku gaba ɗaya da kayan sai a koma.
Gode. Akwai ragowar man fetur da Yaya Ali ya rage. Ko za ka ɗauka ka tafi da shi?
Eh, ba matsala, in mun zo da direban motar sai in bashi, sai ya zuba a motar sai ya tafi da shi.
Umma! Umma!
Ba zan iya tafiya in barki a nan ba.
Halin duk mutane, kowa yana miki kallon mahaukaciya. Ni kuma na san ke ba mahaukaciya ba ce. Damuwa ce kawai take da miki. Don Allah in zaki min wata alfarma guda ɗaya, ki cire wa kanki wannan damuwar. Ki nutsu, ki ɗauke duk wata damuwa daga kanki.
Salamu alaikum. Da Allah idan ba za ka damu ba, ina so in maka wata 'yar tambaya ce game da baiwa Allah nan.
Bismillah, me ke tafe da kai?
Wato ina mamaki zaman da baiwa Allah nan take a nan, alhali ba mahaukaciya ba ce ita. Sautari in zan wuce, in aka kira sallah, nakan ga ta ɗauki buta ta yi alwala tana sallah. Abin yakan matuƙar ɗaure min kai kuma yana bani mamaki. Wasu lokutan in na bata sadaka ko kuma na ga an bata, bata karɓa. To lallai akwai abin da kuka mata ta zaɓi zama a nan gurin.
Na ji daɗin wannan tambayar da kai. Amma abin da nake so in ji daga gare ka shine, me yasa ka damu da ita? Me yasa kake son ka ji wani abu game da ita?
Ni ma ban sani ba. Haka kawai na ji na damu da baiwa Allah nan. Dan Allah ko za ka iya gaya min wani abu game da ita?
Akwai bayanai da yawa game da ita. Amma abin da ban sani ba shine, ko kana da lokaci?
Ba ni da lokaci. Amma in akan baiwa Allah nan ne, zan sadaukar da duk wani lokaci na da lokacin wanda na isa da shi.
To da farko dai sunanta Muhibbat Abdulsalam. Su uku ne a wurin iyayensu. Tana da wa namiji. Sannan akwai kanwata mai suna Bishira. Wannan kaddara ce wacce Ubangiji Subhanahu wata'ala ya dora mata. Amma inda na fahimci abin, kamar ta jahilci al'amarin. Ta kasa fahimta, ta kasa jure zafin kaddarar da Allah Ubangiji ya dora mata. Kamar tana nema ta ja da ikon Allah ne. Shi yasa ta tsinci kanta a wannan halin.
Ba haka nake nufi ba. Rayuwa ta zama ba tawa ba. Rayuwata ta zama baibai. Ba ni da burin da ya wuce in ganni ina tare da iyayena. Ban taɓa gani wani ya shiga masifar da nake ciki ba.
Shi yasa na ce miki baki ɗau kaddara ba. Na kasa gane baiwar Allah nan. Ta kasa jure kaddarar da Ubangiji Allah ya dora mata. Ki haƙuri. Ki ɗau kaddarar da Allah Ubangiji ya dora miki. Ki daina fushi. Kada ki manta wani hannun ga Allah baiwa ne.
Baka cinka ba. Don ba haka nake nufi ba. Da na yi fushi, da yanzu na daina sallah. Da na yi fushi, da yanzu ina coci. Da na yi fushi, da yanzu na zama karuwa ko makamancin haka. Da na yi fushi, da ba za ka gani a nan ba. Yin tunanin wannan abun haramun ne. Ka daina tuno irin wannan abun, ba shi da kyau. Ni ban yi fushi ba.
Yanzu baiwa Allah, duk kin san da wannan amma kika samu zama a nan gurin?
Na zaɓi zama a nan ne, ko dai in rinƙa tuno da danginmu da masifar da ta same mu, ko zan tuno da wani abu da baba ya faɗa mana a cikin duniyar yarantanmu. Amma na ƙaraci tunanina, ban tuno komai ba. Yau na yi niyyar barin gurin nan a daren nan, ko ka zo ko baka zo ba. Ba na son yara su bi ni ne, shi yasa ban tafi da rana ba. Amma a daren yau zan bar gurin nan. Ina sane da duk abin da nake yi.
So bi kana bani kuɗi kuma kana koran min yara. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, amma ya aka yi kika san hakan?
Saboda ina lura da duk wani motsi da waɗanda suke kusa da ni suke yi.
Tashi mu tafi.
Sai an jima zan tafi. Lokacin tafiya ta bai yi ba yanzu.
Kinga, da mota na zo, ki tashin kai ku duk inda kuke buƙatar zuwa.
Wato akwai magana da nake so mu da kai. Amma matsalan da ake ciki har yanzu ko sunanka ban sani ba.
Wannan ba wani abin damuwa ba ne. In Allah yadda nan ba da daɗewa ba za ka san sunana. Ku tashi mu tafi.
Haƙuri zaki ki zauna da kowa lafiya. Kamar yadda na muke bayani ɗazu, an min transfer na kuma Fatakwal da aiki.
Kai mata bayanin da za ta gane, ba ka tsaya kana mata kwane-kwane ba.
To Muhibbat, za ki koma gidan Nura da zama. Saboda yanzu ba zai wani ɗebe ki mu tafi can ban samu wurin zama ba. Amma alabashi in na je can na samu waje da zan zauna, in ya so sai na kira ku a waya, sai arrangin a sata a mota ta je ta saman a can.
Kaga, ba wannan bayanin za ka mata ba, bayanin da na yi maka za ka gaya mata.
To Nura, wannan bayanin ko za ka mata shi da kanka?
Muhibba, kin gane? Na fahimci halin da ke ciki. Na san damuwarki. Ba zan ci amanarki ba, haka kuma ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Ina so ki min izini in shiga cikin rayuwarki, in taka wata rawar gani a cikin rayuwarki. Sai dai akwai wata matsala guda ɗaya. Duk da duk a gurina ni ba wata matsala ba ce. Kin san ko me matsalar?
A'a.
Akwai wacce wanda muke zaune da ita amma ba a matsayin mata ba. Amma an sa mana ranar aure da ita don har an mana baiko. Yau bai fi sauran kwana 20 zuwa 19 aurenmu da ita ba. Idan har za ki iya zama da ita, sai in mata bayani, ba ta da wata damuwa. Kan yayanki ya nemo miki gurin da za ki zauna.
Ina tare da ku. Zan ci gaba da kasancewa da ku. Yayana, duk abin da ka ce a kaina, ba zan kauce ba.
Don Allah da duk wata matsala da kike tunani ta ƙare. Kin zama sabuwa yanzu. Kin zama tamkar ba ke ba. Kin shigo wata sabuwar daula ko kuma wata sabuwar duniya da zaki manta da duk abin da suka faru a baya.
Muhibbat, na miki alkawari ba zan ci amanar ki ba, kuma ba zan taɓa wulaƙanta ki ba.
Ni fa matsala ce fa ban santa. Ka tabbata ba matsala?
Ai tsabar sanin ba kya son matsala shi sa na ɗauko baiwa Allah nan na kawo ta gidan nan. Kuma in kika dubi baiwa Allah nan, ai ba mace bace da ta yi kama da mai matsala ko? Saboda haka na tabbata ba za ta baki matsala ba.
Sanninki. Insha Allahu za mu zauna lafiya a duk iya zaman da za mu yi a cikin gidan nan.
Allah ya shige mana gaba.
Insha Allahu za ki same ni kamar yadda kika zata ko kuma kamar yadda kika ji.
Wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah.
Aiki kike?
Eh, aiki nake.
Wallahi yau ina sha'awar ci miyan ganye.
Ai sai dai ki bari gobe. Tunda na ji kamar ya ce miyar kuɓewa yake so ko?
Eh? In ji shiwa. To ke zaki gwada mu abin da zan ci ko shi zai gwada mu abin da zan ci? Nan fa gidana ne fa, ba wai gidan shi ba, bari in gaya miki. To ni na gaya miki, ni na ce yau zan ci miyan ganye. Kin ga? Karɓi wannan kuɗin. Ki siyo min ganye.
A ina ake siyarwa?
Tambaya na kike? Inda ake sayarwa? In kin fita kiya tambaya. Sweet, kafa ka manta gobe ne fa tafiya asibitin nan.
Tab, ni in manta? Ai ina sana ban manta ba. Abin da za ki bari in za ki kwanta ki sa wayar ki a alam ko?
To ai kai ne da ka sa alam tun da kai ne zaka kai ni.
Me ya same ki? Baki da lafiya ne?
Lafiya na kalau. Zan ja duba ɗan da yake ciki na ne a gaya zaman sa yake a ciki na.
Wai ciki ne da ke?
Ciki ne da ni wata 3 da wani abu ma. To menene a ciki tun daga ubansa a gefe na? Ai ba wani abu ba ne, ga nan ubansa a gefe na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya Nura.
Muhibba.
Sanna zuwa.
Kina aiki ne?
Ya na kanka ka da kai kaɗai tana ina?
Ai gwamma da na zo na same ki. Kin san me yake faruwa? Yanzu ki tsaya ki saurare ni. Tana can na batta a asibiti. Akwai layi kuma na san ba za ta dawo ba sai azahar.
Ya Nura, dan Allah mu tafalo. Kaga idan ta zo ta tarar da mu sai ta yi zargin wani abu a cikin ranta.
Kin ga ki kwantar da hankalinki. Sai bayan azahar na tabbata za ta dawo gidan nan. Ina so ki min nasiha Muhibbat. Ina so ki gaya min gaskiya. Wannan al'amarin da yake tsakanina da Laila gaba ɗaya kaina ya kulle, na rasa yadda zan yi.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Abin da nake nufi shine alaƙar zamantakewa na da ita, na rasa yadda zan yi.
Idan kana son ta da aure, aurenta da kai ba zai yiwu ba. Sai ta je ta yi istibra'i, ta wanke dukkan daudar jikinta.
Gaskiya ne. Yayanki ne Muhimmi. Salamu alaikum. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. To shikenan.
Lafiya.
Muhibbat, ina so ki tsaya ki saurare ni. Duk wani mai rai mamaci ne. Allah ya wa yayanki rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Muhibbat, ba kuka zaki ba. Addu'a ya kamata mu mishi. Kuma ina so ki sani da kai ke ba mareniya bace. Ina tare da ki duk wuya duk daɗi.
Ashe ke jahila ce? Ashe ke ƴar ƙauye ce? Ashe ke azzaluma ce? Maciya amana? To wallahi sun matallahi sai na gyara miki zama baki taɓa sanin halina ba. Dan ni ba sa'ar ki bace.
Ke dabbar ina ce? Ke wace iriyar sakarai ce?
Ina ganin kamar kina shaye-shaye ko? In ba kina shaye-shaye baya da muna magana da ita zaki zo ki mare ni. Duk abin da ta gaya miki ta yi daidai, ai ba ƙarya ta faɗa ba.
Kai, me zan gani? A gidan ɗan nawa? Me zan gani? Ka zo ka ajiye wa'annan yaran a gidan nan saboda Allah da Annabi, saboda haka kowace ta tafi gidansu. Kowace ta kama hanya ta tafi gidansu. Ka tashi mu tafi gidan maman Habiba.
Hajiya, wannan ba wani alaka da take tsakanina da ita. Yayanta ne kawai ya kawo ta gidan nan ajiya. Kuma yau da safe ma aka yi rashin sa'a da na buga waya aka ce yan fashi sun harba yayanta ya mutu.
Ina ruwana ni? Ni ba abin da ya dame ni, wannan kuma can ba abin da ya shafe ni. Saboda haka tashi mu tafi gidan maman Habiba. Tashi mu tafi na ce. Ha? Ne maka magana kana ji na? Tashi mu tafi. Ina kuma za ka je?
Zan je in haɗa kayana ne Hajiya.
Ke, je ku tashi ku je ku haɗa kayan ku tafi tafi ku bar gidan nan. Ko ba ku ji ba ne? Ke kuma abin da zan gaya miki, cikinki da kika je kika yo ba abin da ya damu dana, dan mu a irin zuri'a mu ba mu da shege. Saboda haka ki je can wanda ya miki ciki, ki je can ki haifa masa da. Saboda haka tashi ki je ki haɗa kayan ki, ki bar min gidan ɗana. Kun tare mu a gidan ɗa. Ku tafi! Ko ba ki ji ba ne?
Laila, ki yi haƙuri ki ba abin da mahaifiyata ta ce mu ba yadda na iya. Ki tashi ki je ki ɗebo kayan.
Bari raka ta biya.
Ah, dawo. Dawo na ce, dawo, dawo, dawo. Dawo raka ta. Dawo tafi in raka ta. Mu je, mu je, mu je. Mu je ki haɗa kayanki.
Muhibba. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ba laifi na ba ne. Ba ni da niyyar yi miki haka. Akwai kuɗi a cikin jakan nan, dan Allah ki mun alkawari za ki riƙe kanki, za ki kula da kanki. Ki nemi sana'a komi kashinta, dan Allah ki yi da kuɗin nan, kar ki dogara da wani, Muhibba.
Kar ka damu. Na san ba laifinka ba ne. Kuma in Allah yadda na yi ma alƙawari zan kare mutunci na. Ka cancanci godiya a gare ni. Na gode.
Babu komai. Allah ya ji kanka biyu.
Sai wata rana.
Sai ka gaya mata inda za ku haɗu ko ta same ka a hotel.
A'a, me kuma zan gani? Ki kama hanya ki tafi na ce. Na ce ki ɗauki jakarki ki kama hanya ki tafi. Ɗauki jakarki na ce. Ɗauki maza ki tafi na ce.
Kuma to bari in gaya miki, idan iskanci ne ɗanki yana ciki dumu, kuma kin ga wannan cikin shegen ba cikin shege mutum da ubansa, haka zan je in aifa shegen nan in kawo in zo in danka wa ubansa. Ke kuma da yake jikan ki dole ki wanki zani ki goya shi a bayan ki.
Ba nan gidan ba, ƙara gaba. Ga hanya ko kuma in kirawo yara su yi miki dukan tsiya yanzu yanzu nan. Maza ɗauki akwatin ki a
No, shi babu inda zaki da mu, in iskanci ne ɗanki yana ciki. Kuma wallahi bari in gaya miki, ɗanki ne ki jika shi ki sa suga ki shanye shi, mun bar miki ɗanki.
Jaki, jaki! Tafi.
Ku kuma gaji iskanci.
A wajen jaki kuka ɓata shi. Wannan jarabar haka kawai a zo a damar min da. A dinga kwatancen shi a layi ana cewa yana aje 'yan iska a cikin gida don an ga dan Allah masa rufin asiri. To aniya ku tabi ku, wannan ɗan ya fi ƙarfin ku.
Wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah baiwa ne.
Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne.
Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. In ba ka da shi ka yi haƙuri, in ba ki da shi ki haƙuri, wani hannun ga Allah.
Yanzu kana da ikon da ya kamata ka ɗauki mataki a kaina, wanda ko ka ɗauki mataki a kaina babu wanda zai yi zargin ka.
Ki haƙuri ki yafe mu. Kin ji ko? Duk ban san haka abin yake ba. Kin yafe mu?
Na yafe maka? Ta yaya zan yafe maka alhalin ka ƙi kai min uzuri? Ta yaya zan yafe maka alhalin ka kira ni da karuwa?
Ki haƙuri. Me yasa biki gaya min da wani abun ba a baya? Wato, wadda na haɗu da ita nan, ita ce Laila kenan. Na haɗu da ita ne lokacin da motata ta lalace. Shine na ga hoton ku tare. Da fatan kin yafe min. Su kuma waɗanda suka rasu, Ubangiji Allah ya gafarta musu, ya kai haske kabarinsu.
Muhibba, ki haƙuri. Ki yafe masa.
Kinga, babu ruwanki a cikin wannan maganar. Tamu ce ba taki ba. Ta yaya zan yafe masa? Bai min laifi ba. Ta yaya zan yafe masa? Bai min komai ba. Babu abin da ya faru. Komai ya wuce daga gare ni. Babu komai.
Allah ya fita. Allah yana bayan mai gaskiya. Allah ba zai taɓa bin bayan azzalumi ba.
Wani hannun ga Allah baiwa yake zamowa, in ka samu Allah, in ka rasa Allah ne. Shi ne mai hanawa kuma shi ne mai badawa. In ka gode masa shi kuma lallai zai daɗawa.
Taho ka tarbe ni, sauke abin da ni na kawo ma, ka bani gun sauka, gare ka na zamo diyar girma. Abin da zan so gun ka in zame ma a dama, ka tausaya gona, burina gare ka in zamo mata. Ni wani hannun ga Allah baiwa ne, ban yi rashin masoyi ba. Amince da ni, kar ka guje wa buri na zuciyata.
Me yasa kika aminta da ni? Ki daure ki ban amsa ta. Da saki je ki yo dubawa, ki daure ki ɗau magana ta. Ban yi nufin in bata miki ba, sai dai ni akwai hujjata. Rashin masoyi ɗaci na sani, amma sai ki ɗan dakata.
Eh, kyauta ce na kawo gunka, amma ka ki ko da duba.
Ni na san ina da dalilin da yasa ba zan amsa ba.
Washin mene wa mutane ne, Allah na tuba.
Bai kamata ba ka da ki kuka, watakila ma sasanta.
Ni wani hannun ga Allah baiwa ne, ban yi rashin masoyi ba. Amince da ni, kar ka guje wa buri na zuciyata. Ni wani hannun ga Allah baiwa ne, ban yi rashin masoyi ba. Amince da ni, kar ka guje wa buri na zuciyata.
Taso biyo ne dan mu je mu zauna mu shawarta.
Shawara ta me ku zamiyo, kai mijin kwani ce mata.
Zancen ki haka ne, kar da ki da mu zo mu je mu muzanta.
Dama haka ka faɗa tun fari, na ji yanzu na bambanta. Eh, alhamdulillah, masha Allah, tunda mun yo dacewa. Mu ɗaga hannayen mu sama, Allah mu wa godewa.
Da ni yau da ke
San barka, babu mai kushewa. Wani hannun ga Allah baiwa ne, mu kwa mun sasanta. Wani hannun ga Allah baiwa ne, ban yi rashin masoyi ba. Amince da ni, kar ka guje wa buri na zuciyata. Ni wani hannun ga Allah baiwa ne, ban yi rashin masoyi ba. Amince da ni, kar ka guje wa buri na zuciyata.
Akwai wani abu a cikin raina wanda na daɗe ina son gaya muku shi, amma Allah bai bani ikon faɗa ba sai yanzu.
Allah Muhibba, bayan duk wannan labarin da kika bani?
Eh, watan wani lokaci ne ni da yayana da kuma ƙanwata Bishira muka tambayi mahaifinmu ba shi da kowa a duk duniya sai shi kaɗai. Sai ya ce mana shi 'yan biyu ne, tun suna ƙanana ɗayan ya ɓata. To ko yanzu yana raye ko baya raye shine abin da ban sani ba. A lokacin da na fara ganin Garba sai na ga kamar jini na ne, shi yasa har na jawo shi jiki, na ji ina son sa kuma mai aure da shi.
Haka ne. Hakika mahaifin Garba tsintarsa aka yi. Don waɗanda suka tsince shi su suka zama waliyansa a lokacin da zai aure ni. Sai da muka yi aure da shi nake tambayarsa. Ya ce su 'yan biyu ne, amma shi tun yana ƙarami ya ɓata. Waɗanda suka tsince shi shine suka zame masa wali har ya aure ni.
To, bari ma ku gaishe da.
Amma Umma, baki taɓa bani wannan labarin ba.
Garba, yaya zan yi in gaya maka wannan magana?
Wannan shine shaidar da zan iya nuna muku ita.
Ikon Allah.
Hakika wannan ya kama da mahaifin Garba.
Kwarai, kamar babana. Ga shi ma wannan na zaunan kamar ni a wurin? Lallai akwai ƙanshin gaskiya a maganarki.
Wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah baiwa ne.
Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne.
Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne.
Bayan haka ɗin yanzu babu wata matsala kamar ko a ce akwai wani abu da ake buƙata na kayan abinci za ta riƙa ci?
Ai duk abin da za ta iya buƙata ko kuma zai taimaka mata wajen renon cikinta, mun riga mun ba ta lisin ko ba baki lisin ba ne?
An bani.
Yawwa. Don kuma an rubuta mata shi a rubuce inda zai fi sauƙin samuwa da shi ne, amma sai dai kuma ki ci gaba da kulawa. Duk inda kika ji wani canji a jikinki, to kamata ya to asibiti, ba sai an tsaya an wani abin nan ba.
Ka taimaka, zai mutu.
Me ya faru?
Cikin ne ya matsa likita.
Kwantar da hankali, ki tashi mu.
Kin san ta ne kuma?
Na san ta.
Wace ce?
Wannan ita ce maman Nura wadda na baka labarinta. Ita ta kore mu a gida.
To wai ba shi lafiya kuma?
Mu je mu gani.
Likita, shigo. Sannu. Ba shi kaɗan. Ba shi. Sannu Nura. La ilaha illallah.
Me ya same shi?
Cikinsa ne ya matsa, kin gan shi nan. Fama yake da ciwon koda. To, wani mutum ya ce zai taimaka ya ba mu, amma sai mun ba shi kuɗi. Kuma ba mu da kuɗi.
Hajiya. Ina iya kan bakin ƙoƙari na ga an samu. Na yi waya Kaduna, Katsina, amma har yanzu shiru. Na san kuma da zarar sun samu, insha Allah za su neme ni.
To ai wannan mutum ya ce zai ba mu bashi, ya taimaka mana ya ba mu, idan ya samu sauƙi ba sai a biya shi ba.
Hajiya, gaskiya ba a ba da bashi.
To nawa ya ce?
Eh to, ya ce ko da zai bayar tasa sai an bashi naira miliyan 1.5 cash.
Yanzu a iya samu mutumin?
Yanzu yanzu?
Eh, ni zan biya kuɗin in so a fara aikin yau.
To shikenan, za a same shi. Ina zuwa.
Kai za ka ba da kuɗin? To, na gode, na gode, Allah saka da alheri. Allah ya bani lada.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Bai kamata kai min godiya ba akan abin da ya zama farilla ne a gare ni da in kula da kai. Ina so kai min wani alkawari, za ka kula da kanka kamar yadda kake a da.
Na miki alƙawari.
Allah baiwa.
Sannu.
In ba ka da shi ka yi haƙuri, in ba ki da shi ki haƙuri. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Zan so ka tsaya kai nazari duniyar nan in ka yi haƙuri Allahu yanayi.
Da Allah a taimaka min da abin da zan ci abinci.
Ga sadaka.
Ba na so. Shegiya mayya.
Wannan kuma wace ce?
Wannan matan nan ce da na taɓa baka labarinta. Na yi aiki a gidanta ta azabtar da ni. Ita ce wannan.
In ka samu Allah ne, in ka ga rashi Allah ne. ‘Yar uwa haƙuri hairi ne, riƙe shi gare ki jari ne.
Wannan yana ɗaya daga cikin munanan halayen da ka fara ƙona zuciyata da su.
Kai ne ke nuni.
To lallai ka sani cewa wannan shine farko. Dan nan gaba zuciyar taki babbakewa za ta yi. Don wallahi ba zan taɓa canzawa daga yadda nake yanzu ba.
Mai kyan launi zan zama tsani, samu sukuni ki taho taho.
Sannan yarki kada ki kuskure ki bata daga kirana da sunan mahaifi.
Idan na maka laifi ne ka yafe mu.
Na ce ki tashi ki bani wuri ko?
Ashe ma har ka je neman izinin saki na ta hana ka?
Ko mahaifiyarki ta zo gidan nan a yau wallahi sai na kore ta.
Allah ya tsine ma.
Ga tarkon tsautsayi an ɗana, shin matarka za ka tura ciki ko mahaifiyarka ko kuma kai ne za ka yi alkabura da kanka?
Umma, ni ban ji muryar kaddara ba. Muryar ki kawai nake ji. Kina fifita soyayyar Hafsat fiye da tawa. Umma, ni ne danki ba Hafsat ba.
Ko da kallanta zai zama ajalinka, ba zan taɓa bari ka rabu da ita ba, tana nan a cikin gidanka.
Na ji daɗi sosai da ya kasance sunan mahaifiyarki kamar da yarki ba sunan mahaifiyata ba. Dan dama ni ina so ta nisanta da
Izina daga kamfanin Babai International.
Na yi nune da kai sai zina.
Ke nake so a raina ji tausayi na na na.
Karkato
na mutu
cito
zaki.
San ka ya ni a cikin tsauni kullum a tunani.
Zan zamo sani in taimaki nuni san ki ya sumani.
Su nake ka bani hasashe na.
Izina Ibrahim Birniwa ya rubuta kuma ya tsara shi taki-taki. Izina Abba Abubakar Babai shine mashiri. Izina ɗaukar nauyi Mudassiri M Barumi, ba da umarni Aligun Zak.
Da ka binciki wayar matar taka da ta kira ko kuma aka kira ta, ka ga sunan Mahadi a ciki? Yarinya, me kawo ki nan?
Alƙali nake nema.
Lafiya kike neman alƙali?
Na kawo ƙarar babana ne.
Ka taɓa ganin inda ya ta kai ƙaran ubanta?
Izina na nan tafi.
Wace martaba ce ga mai ƙarfi in bai taimaka wa mai rauni ba?
Wace martaba ce ga mutumin da Allah ya ɗaukaka amma kuma bai taimaka wa wani ba? Wace martaba ce ga mutumin da bai so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kanshi ba? Ya kike nema kike fahimtar abin da na san kin fahimta?
Wane ne mahaifina? Alhaji Umar Afai shi ne mahaifinki. Na rasa komai a duniya.
If Allah subhanahu wa ta'ala stands for you, baki rasa komai a duniya ba. No force can bring you down.
Ko haƙuri. Na haukace.
Ban yadda ke mahaukaciya ba ce.
Ƙarya ne. Wace ƙauna? Haka ƙauna take?
Kabugawa Productions, the makers of Jakadiya, Dan Sarki, Baban Sadiq, and Wuta da Aljanna, return with another blockbuster. Kalam Wahid.
Maimunatu, ina so zan aure ki.
Idan tausayin da kake ji, ka ɗauki kuɗi ka bata mana.
In ba ta kuɗi ta siyo mahaifi? Ko in ba ta kuɗi ta siyo mahaifiya ko kuma dangi? Kuɗi ba shi ba ne matsalar Maimunatu. Ni ne maganin matsalar Maimunatu. Kalam Wahid.
A rayuwa in za ka yi tunani, komai za ka yi ka dinga duba. In na tuno lokaci na baya, Maimunatu kamar baki.
Rayuwa kamar mafarki ce, in ta wuce kamar ma ba a yi ba. An mini tsangwama cikin habaici, amma gashi yau ana ta tuba.
Maimunatu, komai in ya kauce sai ki ɗauka kamar ba a yi ba.
Da na sani da ke yi a yau, Maimunatu afuwa ki yomin. Gani gaban ki na durƙusa, don Allah ya fiya za ki yomin.
Na durƙusa gaban ki, Maimuna, ɗauruwa yayyafa min. Laifin da na yi miki ki agaza ki yafe ni ki taimaka min.
Ni na mance mene kuka yi min, ku je ga Allah ku nemi tuba.
She catches the attention of four different guys in four different ways, but knowing the true love of her life becomes a task. How does she know her true love? Find out in Kalam Wahid.
Idan wanda kake so ya cuce ka, sai ka ɗauka kai ne ka cuce shi. Idan wanda kake so ya ci amanarka, sai ka ɗauka kai ne ka ci amanarsa. Haka idan wanda kake so ya yaudare ka, sai ka ɗauka kai ne ka yaudare shi.
Ya za ka shigo mana gida nan kawai sakaka ba wani abin nan?
Billahi lazi sai na dawo gidan nan na cinna mai wuta.
Dan Allah ka zo ka cinna kafin ka tafi.
Kalam Wahid, a Mukhtar Young Boy movie, produced by Usman Muazu, story and script by Ibrahim Y. Birniwa, directed by the eloquent director Malam Aminu Saira. Maimunatu matata ce.
Ni ba matarka ba ce. Kaga wannan? Shine mijina. Ka fita min daga gida.
Allah wataranki Maimunatu. Kalam Wahid coming soon.
Wannan hannun ga Allah, wannan hannun ga Allah, wani hannun ga Allah baiwa ne, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah baiwa ne, wani